Akwai wata mata kwanan nan da na ga wanda suke mabiya social media tana wasu mugayen kalamai akan ɗan da ta haifa. Ban sani ba ko kun gani. Kun gani? Na rantsi da Allah da na jo in nan maganganun, billahi allazi, sai da tsigar jikina ta tashi, hawaye izubo mu. Saboda automatic duk ɗan da ya sake uwar shi ta furta irin wa'annan alfaz ɗin a kansa, to malam, sai dai da hali kawai. Maganganun da wannan uwar ta fito ta yi a kan ɗan, to maganganu ne suna da nauyi waɗanda ba su da kyau. Na san da yawa kun jijji maganganun da ita wannan matar ta ainihin wato yi. To ita wannan matar, ni saƙon da zan aika mata da shi daga nan saƙo ne guda biyu. Saƙo na farko, idan an fahimci issue ɗin yadda ya fara, to yana da alaƙa da matarsa ne shi wannan ɗin. Don watakila muna iya kunnawa ko minti 1 ne, mutane suna iya ji.
Ko gawata.
Wannan heading ɗin abin ne.
Ce ni ko gawata ga akai ta gidan mata. Ko gawata. In dai ina da ina haihuwar da Allah sai ya samu komai. Allah. Tun da mata ta hila. Ne ce ni ko gawata ga akai ta gidan mata. Ko gawata. In dai ina da ina haihuwar da Allah sai ya samu komai. Allah. Tun da mata ta hila, akwai da ya ce mata ta hila. Mata shi ta yi. Ita ce ta yi. Ko mata ba ta.
So saboda haka wannan ita ce uwar.
Na rantse da Allah.
Tana
Na rantse da Allah. Wallahi. Da rayuwar shi a raba. Saboda na yi baƙin ciki haihuwa.
Kun ji abin da take faɗa: ko mutuwa ce, kada a kai gawar shi, kada a bari gawar ta zo kanta. Kuma ya faɗa akwai lokacin da ikalle ta ya ce matarsa ta fi shi, ta fi ta. Ta yi rantsuwa da Allah, ta ce ta rantse da Allah ta yi baƙin ciki da dana sanin haihuwarsa a matsayinta na uwa. So ni saƙon da zan aika a nan gurin saƙo ne guda biyu. Abinda ma ijawo wannan ƙarƙashin wannan wabil walidaini ihsana ɗin nan shine saƙona guda biyu ne. Saƙo na farko, a matsayinta na uwa, duk irin yadda ya samu kansa da irin abin da zai mata na munanawa, yadda wato yake yana da tana da haƙƙi a kan shi a matsayinta na uwa, haƙƙi hannunki uku a kan na uba, to shi ma yana da haƙƙi a kanta a matsayinsa na ɗa. Daga cikin haƙƙin da shi yake da shi a matsayinsa na ɗan da ta haifa, yana da haƙƙin diyar da ya samu kansa kyakkyawar addu'a yake buƙata, ba mummunan addu'a ba. An fahimce ni? Abin da za ta roƙa a kansa mara kyau ma karɓa Allah zai yi, ballantana ma mai kyau. A madadin ta masa waɗannan addu'o'in munana marasa kyau da wannan fatan, don wallahi wannan duk wanda ya raɓe shi a duniya dai, na rantse da Allah, in ya raɓo ka, bala'i ya raɓo ka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tunda akwai issue ɗin mace a ciki, a matsayinta na uwa ya kamata da ta binciki asalin matsalar nan. A shi abu ne wanda yake gairi ma'aqul, ɗan da zai kalli mahaifiyarsa ya ce ta fi uwarsa, kuma matarsa ta fi mai, ai za ku ga abu ne da ya saba ma ɗabi'a ko. To yana daga cikin haɗarin miyagun mata. Billahi allazi la ilaha illa in kai rashin sa'a ka faɗa wa matar da ba ta kirki ba, ba uwarka da ubanka ba, na rantse da Allah, har Allah da annabi sai ta raba ka da su. Allah ya sa kun fahimce ni. Wannan ina faɗa muku abin da waƙi'i ne muke rayuwa a ciki a yanzu.
Idan mata suka tashi biyan wata buƙatar su akan miji, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ba ku yi tsammani ba suna iya yi don biyan buƙatar su. So ta yiwu wannan ɗan nata da ya kai wannan matakin da har yana iya faɗa mata cewa a matsayinta na uwa matarsa ta fi shi, wanda ta faɗa kuma daga ƙarshe shi ita ma matar sai da Allah ya jarrabe ta suka rabu da shi da ita. Wallahi wani lokaci zaka ga in maza suka kai irin wannan mustawar, in ka bibiya zaka samu cewa akwai wani abu da aka yi namiji ya kai wannan limit ɗin yake yin haka. Tunda mace ce fa aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, za ta haihu da jigida a jikinta, mijinta shi ɗauko ta ya kawo ta asibiti. Likitoci suka ga wannan jigidan zai kawo musu matsala gurin aiki, kawai suka kama jigidar suka tsinke ta. Suna tsinke ta kawai sai mijin ya ruɗe asibiti. Ina yake? Me ya kawo shi nan? Ya aka ya zo nan? Me ya faru? Shi fa ya ɗauko mata ya kawo ta asibiti. Ashe lontan wannan jigidar da ita matar take tsaye da shi jigida ce wacce take da alaƙa da sihiri da tsafi. So duk abin da take yi na juya mijin da mallakar shi yana da alaƙa da wannan wa jigidan. So kaga in a baya kayi ta'amuli da shi ya maka wasu abubuwa, baka san me yake faruwa. Kwanan nan wata mata ta zo min da complaint, yanzu haka kes ɗin ban gama shi ba, cewa gashi tana cikin matsala tunda suka yi aure shekara kaza. Na tambaye ta na ce mata, mijin naki daga yaushe kuka fara samun matsala? Ta ce da ba shi da abin da zai yi, bai zama babban mutum ba, ba su samu matsala ba, amma daga lokacin da ya samu matsala ba abin nan sai zamanto sun shiga matsala, sai zamanto bai mutunta iyayenta kamar yadda ta faɗa. So sai na bincika matsalar ita kaɗai ce, sai na gane cewa abin har mahaifiyarsa ya shafa. To daga nan sai na fahimci cewa abin gairi ma'aqul, in zai wulaƙanta matar iyayen shi, ya wulaƙanta matar shi, ai bai kamata ya wulaƙantawa ba mahaifiyar shi. So irin waɗannan ababen za ka iya samu ta yiwu daga lokacin da ya zama wani abin, yanzu akwai wasu mutane sun tasa shi gaba, tunda zukatanmu, na rantse maka da Allah, babu alheri. Yanzu irin ababen da ke faruwa kenan. To ita uwar a matsayinta na uwa ba za ta iya noticing ba, watakila kaga irin waɗannan ababen suna iya faruwa. Da haka ni